Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa MUK TV channel. Mun buɗe sabon babi mai ɗauke da nau'in sirrin ma'aurata kashi na ɗaya. Malam zai muku bayani yadda ake gyaran nono, ni'ima tsakanin mace da namiji. Wannan zai dinga zuwa muku kowane bayan kwana 2. Amma kafin nan ku mana subscribing saboda ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Malam, in ka shirya, bismillah.
Na san mata suna so su gyara ainihin mamansu. To yadda ake gyara mama a taƙaice shine a samu hulba, a samu alkama, a samu gyada, a samu riɗi, a samu ɗanyen shinkafa, sai busasshen karas. Waɗannan su ake haɗawa guri guda garinsu, a yi gari, mace ta dinga sha a cikin madara, insha Allah inda tana shan wannan, nonon zai dawo ya zama kamar na budurwan Allah da. Banda wannan sai kuma wasu suna complain na wato ƙarancin ni'ima lokacin mu'amala da mai gida. To shi ma zan faɗi wannan yadda za a gyara wannan. Ana iya samun ruwan kankana kofi ɗaya, a samu garin dabino babban cokali 3, a samu madara Peak rabin gwangwani, sai a samu zuma cokali 3, mace ta riƙa damawa tana sha. Namijin ma yana da wannan matsalar ya iya sha shi ma. Ta sha, insha Allah za ta samu wannan canji daga wannan abin take fama da shi. To sai kuma matsalolin da ake samu na ƙarancin nema da gamsuwa. Mata za a iya neman garin riɗi babban cokali 5, garin soyayyar aya cokali 5, sai a samu garin cikui cokali 3, sai a dinga a haɗa su guri guda, a kula da haɗawa, sannan a dinga shan cokali, ƙaramin cokali ɗaya sau 2 a wuni a cikin nono ko cikin madara. Yana taimakawa wajen samar da gamsuwa da kuma magance bushewa. Waɗansu suna fama da ƙarancin sha'awa. Saboda haka shi kuma wannan garin sassaƙen ɓaure ake samu, sassaƙen ɓaure cokali 5, a samu garin kanumfari cokali 3, sai a dinga shan su ƙaramin cokali a cikin ruwan Lipton. Saboda haka sai a sa zuma cokali 2, babban cokali 2, a dama a dinga shan su sau 2 a rana. Sai dai fadakarwa cewa duk matar ta san ba ta da miji kar ta sha wannan haɗin. Wannan shine, in kuma in kin san mijin ma baya tare da ke, ba kwanan ɗakin ki, ba kwanan ki ba ne wannan, karki sha, ki bari sai nan da ya zo ɗakin ki. Sai kuma in ana so a burge mijin, saboda mu maza muna so a burge mu. Idan ana so a burge mu, to ga abin da za a nema nan, akwai garin nahal, wani garin magani da ake yi amma da shi wajen maganin naƙuda, haihuwa lafiya. An yi shi ne saboda haihuwa lafiya. Idan mata sun samu ciki, sukan kama ruwa da shi su wanke gaban su dan in Allah da haihuwa takan zo musu da sauƙi. To shi wannan garin in ba haihun ba kuma ciki aka samu ba, kuma so a burge mijin, sai a samu wannan garin nahal din babban cokali 2, sai a samu garin ƴaƴan bagaruwa ko gabaruwa, garin ƴaƴansu ƙaramin cokali, sai a samu ƙaramin wato garin kanumfari babban cokali 1, sai a samu wato garin almiski ko kuma ruwan almiski, sai a kwaɓa su, a kwaɓa shi da wannan haɗin da aka faɗa. Yayin da mace za ta je gurin mai gidanta, sai ta tsuguna ta turare da shi. To insha Allah maganar burgewa dai, to Allah ya dan ma abin da ake miki ko da hararki ake, to an Allah daga wannan lokacin an daina. Kuma shi ma an yi haka zaki zaman Allah ya. Sai sirrin bayan gama al'ada, ko bayan an gama al'ada mata sukan so su kintsa su shiri. To akwai wani sirri da ake yi, shine ana wanke gaban da sabulun kuka. Akwai sabulu na kuka, shi ake wanke gaba da shi. In ba samu sabulun kuka ba, sai a wanke da ruwan ganyen bagaruwa. A samo ganyen bagaruwa, a dafa shi, a tace shi, a riƙa wanke gaba da yana kumfa kamar sabulu, haka ruwan yake. Idan an yi wannan, sai kuma a samu tazargade, a dafa ta, a samu ruwanta, shi ma ana wanke gaba da shi. To daga wannan lokacin ne sai a samu zuma, sai mace ta sa auduga ta sa ta shafa a gabanta. In ta gama, sai kuma ta shafa farin almiski. To wannan ta gama shirin ta tsaf, in Allah da kuma sai abin da ba a rasa ba. Sai sirrin gamsar da miji ko kuma gamsar da mace, shine a samu garin gero, garin gero wanda ba a surfa ba. Saboda haka sai kuma garin furen tumfafiya, furen tumfafiya, hudar tumfafiya, garin a samu cokali, babban cokali 3.
Sai garin 'ya'yan zogale shi ma cokali 2. Sannan sai a dinga shan ƙaramin cokali sau 2 a wuni, to shi ma yana taimakawa wajen samar da wannan. Na san wataƙila tunda akwai iyayen maza a ce, to ai kuma duk mata kake magana, ba kai magana maza ba. Shi sassaƙen ɓaure ana dafa shi da kanamfari da citta, maza muna shan sa kofi 1 da safe, kofi 1 da rana, to ai yana dawo da martabar zamantakewa ta ma'aurata ga maza kenan. Sannan akan yi amfani da garin dabino da 'ya'yan kankana, shi ma kan ya haɗa su da riɗi da kuma geron da ba su ba, shi ma maza kan yi amfani da shi. Sannan akan samu kwai, ɗanyen kwai, ana aiki da shi sau biyu, ana isa man habbata sauda, sai a cire wannan yalan na ciki, sai a fitar da shi, wannan farin kawai sai a zuba shi a gurin suyawa. Sai a maimakon a sa gishiri, sai a samu garin ko wanda bai da shiga sai sa shiga, wanda yake da suga sai sa, sai abin nan, sai garin barzar kwaila, mazar kwaila ake barbada ciki gwargwadon yadda za a ji daɗin sa, sai a soya da shi. In aka soya kwan da shi, to in Allah da mutum ya ci, to zai ga abin mamaki. Kuma akan samu garin habbatus sauda sai a zuba a cikin ƙwaya kada da shi, sai a soya kwan, namiji ya dinga cin wannan, yana taimaka masa. Sannan ana wannan zoban da ake sha, kar a sa flavor, a riƙa shan kofi ɗaya duk bayan cin abinci, yana taimakawa wajen magance sauran inzali da yake damun mutane a yanzu. Ina jin zan takaita ana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura nan da kwana 2.